Da komai. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, tabaraka wa ta'ala, mai ɗaukakawa, mai kuma saukewa, mai ɗagawa, mai kuma saukewa, tabaraka wa ta'ala, wanda ya ɗaukaka tuta ta tauhidi da koran shirka da bautar gunki. Ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine imamu da'awa, shugaban da'awa, jagora na da'awa ila tauhidi, zuwa ga tauhidi da kadaita Allah. Shine rahama da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar akan wannan al'umma. Tsira da aminci Allah sabbata gare shi da shi da sahabbansa masu kyautatawa da biyayya gare shi har zuwa ranar ƙarshe. Ya ku ‘yan uwana musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan ni'imar aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Nabiyyi ummi wanda labarinsa ya gabata a cikin attaura kafin ya zo, labarinsa ya gabata a cikin Linjila kafin ya iso. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani, annabi Isa ya yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin Allah ya kawo shi. Ya ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, yana mai bushara da wani annabi da zai zo bayansa, har ma ya faɗi sunansa, ya ce sunansa Ahmadu. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana daga cikin sunannikinsa Ahmad. Bayan Allah ya ɗauke annabi Isa zuwa sama, a ƙira Ahlus sunna annabi Isa bai mutu ba, kuma ba a kashe shi ba, kuma ba a tsire shi ba. Annabi Isa yana sama, kuma annabi Isa zai sauko lokacin da Allah ya kaddara masa saukowa. To amma bayan Allah ya ɗauke shi, lokaci ya yi tsawo wa mutane kafin a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kun san bayan annabi Isa ya zo, to kuma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tsakaninsu an samu lokaci mai tsawo. To dan wannan lokaci da aka samu, to sai shaidan kuma sai ya samu dama na yaɗa barna, saboda an samu lokaci ba a turo manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Yayi tabbatar da mutane, shi shaidan yayi ta ruɗan mutane, ya jefa mutane cikin kafirci, ya jefa mutane cikin shirka da bata. Sai kaɗan ne daga cikin mutane waɗanda Allah ya kuɓutar da su. Shi ne wanda Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawina. Daga cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bayan mutane ɗin nan sun bata a wannan lokaci, sai kawai kwatsam sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya kamata mu gane yaushe ne ne Allah ya aiko annabi. Bayan an ɗauki annabi Isa, an ɗauki lokaci, mutane har sun fara mantawa da shari'a. Shaidan yayi ta cin kasuwarsa, yayi ta yaɗa fasadi, yayi ta yaɗa barna, ya ɗora mutane akan shirka, ya ɗora mutane akan ƙin Allah da kuma ƙin tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kwatsam Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna cikin wannan ƙazanta, suna cikin shirka, suna cikin fashi da makami, suna cikin ta'addanci, suna cikin barna. Kai, wannan bawa Allah ya yi aiki kuma ya aikatu. Bayan mutane sun nemi su halaka gaba ɗaya, sai kaɗan daga cikinsu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Yace wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Yace wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar kai da'a wa kafirai, kar kai da'a wa munafikai, wa da'a zahum wa tawakkal ala Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, ku sani cewa Allah ya aiko ni mai bishara ne, kuma ni mai gargaɗi ne, sannan kuma Allah ya turo ni rahama ce gare ku. Yan uwana musulmi, dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zuwansa ya ɗauke fushin Allah akan wannan al'umma, don suna kan shirka, suna kan ainihin sabon Allah. Allah ya turo shi rahama ne ga talikan bayi ga baki ɗaya, ya ba shi addini na gaskiya har zuwa tashi alƙiyama. Babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga shi sai ta da kiyama. Shi yasa ake ce da shi nabiyu sa'a. Yace bu'istu ana wa sa'a ka hatain, an turo ni da ni da tashi alƙiyama kamar haka. Ku duba tsakanin waɗannan yatsutsuwa, ku duba kusancinsu, ku duba ɗan ratansu. Yace a wata riwayar wa in kadat la tasbiquni, saura kiris kiyama ta kusa ta rigaye ni ma zuwa. Annabi ya ce saura kiris a tashi kiyama sai na zo. Kenan duk wanda yake nan a cikin wannan al'umma ya kamata ya haɗa kayansa ya shirya, ya sani cewa wallahi an kusa tafiya. Tunda manzon Allah ma ya ce ni da tashin kiyama kaɗan ne ya saura, saura kiris Allah ya turo ni. Da haka Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi ya kama da'awa, ya kama karantarwa. Allah ya turo shi a lokacin babu manzanni, Shine ala fatratin minar rusuli, an samu fatara, an samu rashin annabawa da manzanni. Ya zo ya yi ta aiki, littattafai sun rushe, an manta da su. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Lokacin an canja maganganu, an canja littattafai, an canja shari'a, mutane suka fada cikin duhu, suka kama hukunci da ra'ayinsu da maganganunsu. Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kori jahiliya, ya kori hukunci da ra'ayi, ya kori hukunci da wane ne ya fi girma. A ya ce mutane su hukuntu akan littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fitar da mutane daga cikin duhu, ya dora su akan haske, ya warkar da makafi daga makanta ta addinin musulunci, suka dawo suna kallo ido biyu. Sannan kuma ya raba su da zalunci da cuta da annamimanci da sharri da dukkan wata tsiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin kore dukkan waɗannan barna da zai iya kai ɗan adam ga wuta. Allah ya ce wa mutane qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan kun juya baya, to abin da yake kan manzon Allah shine isan muku da sako. Manzon Allah mutum ne mai tausayi ga muminai, mutum ne mai kwaɗayin shirya ga muminai, baya son duk abin da zai saba wa mutane. Shi yasa Allah ya bata mutane. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shine cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. Littafinsa shine alqur'ani, babu wani littafi bayan alqur'ani, ba littafin da za a kawo. Sannan shari'arsa ta shafe dukkan wata shari'a. Wata rana a Sayyidina Umar ya je ya tsinto takarda a Taura, sai ya ɗauka yana karantawa, sai ga abin da ke ciki yana da ɗan kyau, yana da daɗi. Sai zo ya ce manzo Allah, ai kaga wannan takarda, bayanan da ke ciki bayanai ne masu kyau. Kawai sai ran manzo Allah ya ɓaci, ya ce alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takarda farasol ba? Yana nufin ba addini na ya share na kowa ba. Wallahi law kana Musa hayyan, wallahi da Musa yana raye, ma wasi'ahu illa tibai, bai isa ba sai ya bi ni. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ko Annabi Musa yana nan wallahi sai ya bi ni. To ya kamata wani ya zo ya bi wani a cikin wannan al'umman ba annabi Muhammadu ba. Akwai rashin hankali akan mutum alika ka da wani ba manzon Allah ba. Kuma yanzu muna da wani wanda za mu riƙe maganar sama da maganar annabi, muna da wani wanda za mu riko da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da wani wanda za mu riko da sunnarsa in ba sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. La haƙiƙa Allah yayi baiwa ga muminai da ya turo musu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake yana karantar da su littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana koya musu shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi masa wahayi yana da shekara 40 kacal, kuma Allah ya bashi kyawawan ɗabi'u malam. Duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah kyawun ɗabi'a alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai wato mai sakin fuska, yubasitu ashabahu. Nana Aisha take cewa tab, ai lamarin manzon Allah yana da ban mamaki. Tace idan ya je gida fa, a cikin gida ya fi kowa taushi. Mutum ne mai sakin fuska, bassaman dahaka, mai yawan dariya, mai yawan murmushi. Manzo Allah abun koyi ne wajen tawadu da kankan da kai. Bara ibn Azib yake cewa wallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar da aka yi yaƙin Ahzab yana ɗiban ainihin wato ƙasa, yana dakon ƙasa a karan kansa, ya ɗiba ya kai ana lodawa ana yin ganuwa. Ya ce wallahi na ga turɓaya ya rufe cikin manzon Allah da ƙasar da yake ɗauka saboda tsabar tawadu. Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce ai cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah ya udul marida, shi fa zuwa yake yana gaida marasa lafiya, ba irin wasu daga cikin sarakunan gargajiya ba da zai fita ba sai dai a zo a gaishe shi. Babu sarkin da ya kai annabi Muhammadu, babu shi wallahi. Da aka koyi da sunna shine a taka aje wata daraja, wani matsayi, wani ɗaukaka, ba yi irin annabi Muhammadu ka Ahmada lam yansha wala huwa yunsha in ji mai ishiriniya. Kamar Ahmadu ba a taɓa yin sa ba ko ba za a taɓa yi ba. Da haka mutum ne mai takawa da ƙafa sai je gaida mara lafiya. Duk yanda mutum ya kai da mulki da sarauta da isa da ɗaukaka, to sunna ne ya je gaida mara lafiya, ko da shi ne talakan talakawa, shi fi kowa talauci. To ya udul marida, in an yi mutuwa yana takawa da ƙafa sai je jana'iza. Kaga annabi yana yawo a cikin unguwa, ina za ka? Zan je jana'izar wani. Idan ba a kawo masa jana'izar ba zai taka ya je alaihi salatu wassalam. Bawa yakan gayyaci manzon Allah, yujibu da'watal mamluk, yati da'watal mamluk. Bawa zai kira annabi gayyata, wallahi sai ji. Kai annabi har hawa jaki yake. Ka san jaki? Ka san jaki? Wallahi annabi yana hawa jaki.
Akwai riwayar da aka ce ma ya hau jakin ya tutsu da shi sai da ji mai rauni, yana hawa jaki. Yace akwai Bara'u ya ce akwai ranar da na gan shi yana linzami da wuyan jakin da linzamin ainihin wato kaba, haka na gan shi yana hawa. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai idan suka gan shi ba sa tashi su miƙe a tsaye saboda girmama shi, ya hana su. Me yasa? Yace saboda baya so, bai so, saboda tawadu'unsa, wai in ya zo kowa ya miƙe. Mu ko yau idan babba ya zo baka miƙe ba kai laifi, za a ce waye wannan, ku kawo mana lambarsa, waye wannan, ku duba mana shi. Amma annabi baya bari a miƙe masa dan ya zo, cewa ake kowa ya zauna. Alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da falala, yana da karamomi. Sayyidu walad adama, duk dan adam annabi ne yake gaba da shi. Shari'ar manzon Allah ita ce gaba da dukkan shari'ar kowa. Allah ya bashi mu'ujizozi masu yawa. Daga cikin mu'ujizozin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya bashi, sai ya bashi alqur'ani. Babu wata mu'ujizar da tafi alqur'ani ya ku yan uwana musulmi. Gagara ba ɗau, an yi an yi a kwafe shi an gagara. Allah ya ce aya ɗaya suka gagara, ayoyi 10 suka gagara, sura 10 suka gagara, ku kawo ƙur'anin duka suka gagara, to ku kawo wani ɓangare na ƙur'ani ba za su iya ba. Duk balaraben da ya iya larabci in ya isa ya zo ya aya ɗaya irin ta ƙur'ani, wallahi ba za a iya ba. Wallahi in jama'atil jinnu wal insu ala an yatu bi mithli hadha al qur'an, ko al insu wal jinn, a ce mutum da aljanu za su haɗu su zo da irin ƙur'ani, Allah ce la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Wallahi ba za su iya zuwa da misalin ƙur'ani ba, ya fi ƙarfin kowa. Da haka ku haddace ƙur'ani, ku sa 'ya'yanku su haddace ƙur'ani, ku karanta alƙur'ani, ku yi aiki da alƙur'ani, ku yi imani da alƙur'ani, ku fifita alƙur'ani akan komai. Shine maganar Allah, shine wanda yake jagora. Idan baka bi shi ba wallahi dan wuta ne kai. Idan ka kauce alƙur'ani, na rantse maka da Allah sai ka shiga wuta. Idan kai biyayya wa alƙur'ani kuma kai aiki da shi, insha Allah za ka shiga aljanna. Da haka Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, sannan Allah ya ba shi ceto, sannan Allah ya halatta masa ganima. Da sauran annabawa gabaki ɗaya ba wanda ke cin ganima. Idan sun yaƙi Allah ya karɓa, abin da ake yi shine sai Allah ya turo wuta sai ta cinye ganimar gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ce rabawa al'ummaka a ci ganima a more. Manzo Allah shine mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya tashi ya fito. Duk duniya idan an mutu ba wanda zai fara fitowa ya miƙe sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda zai fara neman ceto sai shi, kuma ba wanda za a bawa ceto shine na farko sallallahu alaihi wasallam. Kai, annabi shine mutum na farko da zai kwankwasa ƙofar aljanna. Ba dan adam da zai shiga gidan aljanna in annabi Muhammadu bai fara shiga ba. Me kake nema sama da wannan daraja? Me kake nema sama da wannan ɗaukaka? Alaihi salatu wassalam. Ba a yi irinsa ba, ba za kuma a taɓa yin irinsa ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ya fi kowa mabiya cikin annabawa. Al'ummarsa Allah ya mata alƙawari ba za ta taɓa haɗuwa akan bata ba. Ba yanda za a yi al'umma annabi ta haɗu akan bata gabaki ɗaya. Annabi shine in yana bacci zuciyarsa ba ta bacci, idan ne yake bacci amma zuciyar baya bacci. Shine annabin da idan ana sallah ya kabbara sallah yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa in yana sallah. Alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana sallar nafila da zaune da tsaye, in dai na nafila ne duk ɗaya ne, Allah ya yafe masa sallallahu alaihi wasallama. Shine wanda duk mai sallah sai ya kira sunansa. Dole in za ka yi sallah ai ka yi tahiya, dole idan za ka yi sallah ai ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bai halatta ga wani ya ɗaukaka sautinsa sama da sautin annabi ba idan annabi yana zaune. Ba a magana sama da magana annabi. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An hana kwalla masa kira, a watsa kiransa kamar yadda ake kiran kowa da kowa, ba a yi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya bashi wannan. Shi yasa Ubangiji tabaraka ta'ala ya bashi dukkan girma da dukkan ɗaukaka don ku gane cewa annabi ne da ya kamata a bi shi, a yi masa biyayya, a yi mai da'a don a samu rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ana tabarruki da fitsarinsa, ana tabarruki da ainihin jininsa. Allahu akbar. Fitsarin annabi a yi tabarruki, yawun annabi a yi tabarruki, gashin annabi a yi tabarruki, gumin annabi a yi tabarruki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya bashi jawami'ul kalim, gamammun maganganu. In ya faɗi magana guda ɗaya sai ta ba da ma'ana miliyan kaza sallallahu alaihi wa sallama.
Duk wata dangantaka ranar tashi alkiyama ba za ta yi amfani ba sai wanda annabi ya haɗa shi da Allah Tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya haramta masa sadaka, amma ya halatta masa kyauta. Allah ya bashi makullan arzikin duniya ga baki ɗaya a cikin hannayensa ba tare da ya nema ba sallallahu alaihi wa sallama. Babu hauka a tattare da shi. Duk wanda ya gan shi a bacci to haƙiƙa kamar ya gan shi ne a farke sallallahu alaihi wa sallama. Baya magana akan son zuciya, baya magana akan ra'ayi sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi yaƙi tare da mala'iku a cikin yaƙin, a cikin wato yaƙin Badar sallallahu alaihi wa sallama. Ba wani annabi da mala'iku suka je suka yi yaƙi a tare da shi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, su kawo masa tallafi. Shine wanda hannunsa ya bulbular da ruwa kamar yadda famfo yake bulbula sallallahu alaihi wa sallama. Shine shugaban annabawa, shine Imamu lailatul isra'i. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, manzon Allah shine ya mutane limanci sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarshe me wannan huɗu ba take nufi? Ana nufin wallahi musulmi Allah yana bin ku bashi idan ba ku ba annabi ba. Tsirarku da rabautarku da dacewarku a rayuwa, ku bi sunna, ku zama Ahlus sunna masu riko da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda zai taba annabi to ya kamata a taba shi. Duk wanda zai soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata a tsitsire shi ma, ba wai sukansa ba. Ya wuce dukkan wani abun da kake tsammani na misali. Kuma ba za mu rayu da addini ba ba irin addinin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Babu wata shari'a da Allah ya karɓa in ba shari'ar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Bin sa shine zaman lafiya, kauce masa kuma shine fada cikin fitina da bala'i. Allah ka ba mu ikon biyayya ga wannan annabi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir sallallahu alaihi wasallama. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.